أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa, a gurguje ina ba ku haƙuri dangane da wani karatu da na gabatar a jiya, wanda bayan na gama gurin in yi posting ɗinsa sai na yi delete ɗinsa. Shi yasa kuma saƙo ne wanda yake da kyau musamman ga masu kishin addinin musulunci, ga waɗanda suka san abin da ya kamata, ga ɗaliban ilimi daidai gwargwado za su ƙaru cikin wannan karatu. Wannan karatu da na yi, na yi ne dangane da yanayi da 'yan Hisba suke kama wa'annan lalatattu, wanda an samu wasu daga cikin jahilan prop sun fito suna ta ihu, suna cewa ai ba wanda zai iya cewa abin da ake yi a shari'a kaza, ai ba malamin da zai iya fitowa ya ce wannan abin da ake yi daidai ne, a ringa kama mata ana cakuɗa su, ana sa su a mota, ana ɗaga su, ana kaza, ana kaza, ana kaza. To illar shi ne, da a ce ku ɗaliban ilimi ne, to da sai a yi maganar ilimi da ku. Eh, jahilan prop, in nace jahilan prop, tsaya na fito muku da su ku gansu, saboda yana da kyau ku ringa sanin da waɗanda muke magana. Wanda aka tuɓe wa singileti ko aka tuɓe masa riga daga shi sai singileti, wala tantirin jahili ne wallahi. Kuma ba wai dan yana ɗariƙa ina ahalis sunna ba, wallahi tantirin jahili ne. Su karan kansu in muka haɗu da mu da su, suna tabbatarwa da jahilci yake yi da hauka, aibata ɗariƙan ma yake ta yanda yake gudanar da abubuwa. In muka haɗu suna tabbatar da haka. Na faɗi ba ƙarya ne ba. Akwai lokacin da muka je gurin 'yan sanda, saboda kasan tun da aka tuɓe masa riga aka bashi daga shi sai singileti, suke ta so ai lallai sai an samu wani ahalin sunna shi ma an masa. Amma hankalinsu ya gushe a wannan lokacin cewa ahalin sunna ba mahaukata ba ne. Ko da a matsayin mutum na ɗan adam kakan ji ya ɗau zafi ya faɗi waɗansu abubuwa, amma da wuya ya faɗi abin da zai zo a hannu inda ya san abin da yake. To suna ta bibiya, suka sa a kira wani ɗan uwa daga cikin wanda muke da'awa da su. To da aka zo aka zauna, wannan abu da nake faɗi ya faru a dibishin na 'yan sanda na Sharaɗa. A nan aka yi abu. Ga Abbas Sadauki, ga Dakta Mai Jama'a, ga Abubakar Maɗatai, ga Hafiz Abdullah, Hafiz Abdullah wannan mawaƙin, ga shi shi ma, ga kuma jikan Shehu Ibrahim wani Aliyu. Haka aka zauna, suka ce an zagi kaza, an zagi kaza. Aka ce a'a, ai ramawa aka yi, martani aka yi. Muka ce ga wanda ya fara zage-zagen nan, muka danna shi. Shi wanda dai aka bari daga shi sai singileti, wallahi suka ce su babu ruwansu da shi. Suka ce duk abin da yake yi ba sa tare da shi, su wannan mu muka ji. Wallahi suka barrantar da kansu daga gare shi, suka ce duk wannan abubuwan da yake na wauta su babu ruwansu.
Kuma ba sa goyon baya, ba sa tare da shi. Haka ya faru. Kaga wannan yana daga cikin jahilan da nake faɗi. Sa'an nan daga cikin jahilan akwai Abubakar, akwai Abbas Sadauki, shi ma jahili ne, shi ma jahili ne, wanda ya fito ya yi magana. Da ya yi magana kuma ai na zo na ba shi amsa a nan. Magana ne na addini, na ba shi amsa, na buɗe layi kuma. Ya zo ya yi magana dangane da cewa zalunci ne a ce ba za a iya kama wa'insu ba, wannan abun ma zai janyo wa Kano bala'i ne. Yaya za a ce wa'insu za a iya kamawa, ba za a iya kama wa'insu ba? Don haka wannan ma zai halakar da al'umma ne. Ya janyo hadisi na baiwar Allah da za a tsayarwa da haddi, aka turo Usama ɗan Zaid, saboda yana da fada a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka ma babansa. Aka zo ya janyo wannan cewa ai gashi manzon Allah ya faɗi abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku. Idan waɗansu maɗaukaka ko 'ya'yan maɗaukaka suka yi wani abu, sai a ƙyale su, in wani ƙasƙantacce ya yi, sai a tsayan masa da haddi. Ya ce wannan abin bala'i zai janyo wa Kano. Da na fito nan na yi karatu, na bashi amsa, ce wannan jahilci ka nuna, wannan wauta ka yi, ka ɗauko hadisi ka sa shi ba a bigiransa ba. Babu yanda za a yi ka ɗauko yanayi wanda akwai shari'ar musulunci 100% zamanin manzan Allah kenan, akwai shari'a ta musulunci, akwai ƙarfi na addini, ka ɗauko wannan yanayi ka zo ka ƙaƙaba shi a cikin yanda muke zaune a ƙasa ta tsarin constitution, ka ce za ka ɗabbaka wannan. Ba wauta ba, ba wanda zai yi wannan abu. Shi yasa hadisi ya inganta, ya inganta, la ghubara alaihi, amma ɗauko shi ka yi tanzilinsa a wannan waƙi'in jahilci ka yi. Wanda na zo na baka amsa, na buɗe layin waya, na ce jahilci ka yi. Na ce shi ai addararu yuzalu bi qadaril imkani, shi cutarwa ana gusar da shi ne gwargwadon iyawa, wanda dole dai a gusar da shi ɗin, saboda ƙa'ida ce a gurin malama na shari'a cewa addararu yuzalu, shi cutarwa kawar da shi ake, ba a barinsa. Kuma kawawar in a cikin 100 za ka iya kawar da ɗaya, to wannan ɗayan wajibi ne ka kawar da shi. Haka ne ƙa'ida ta shari'a. Sai dai jahili shine bai sani ba kenan, saboda yanzu ba za a iya yi wa kowa hukunci ba, ko wa'insu suna ganin sun fi ƙarfi, ko wa'insu suna ganin 'ya'yan wa'insu ne, to waɗanda za a iya yi sai a fasa kenan, sai a bar cutar. Ba wanda zai ce a bar wannan cuta in ba jahili ba, wanda bai san inda ma shari'a ma ta dosa ba. Ana yi ne gwargwadon iko. Na kawo ma ƙa'idodi, na tabbata ka ƙaru. Daga ciki ƙa'idar da take cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, ko ma la yudraku kulluhu la yutraku qaliluhu, ko ma la yudraku kulluhu la yutraku ba'duhu. Wannan ƙa'ida ce. Abin da ba za a same shi gaba ɗaya ba, ko ba a samun sa gaba ɗaya, to kaɗan ɗin da aka samu ba a bari, dole shi za a aikata. Fattaqullaha mastata'tum, Allah ya ce. Haka manzon Allah ya ce idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum. Duk dai da yake na ga jahilan nan suna cewa wannan ka'idar tana ta'alluki ne ga shakhsiyar mutum shi shi kadai. Wannan wauta ne, bata zamanto ka'ida ba. Ai ita ka'ida qadiyatun ce kulliyatun. Ita ai ka'ida in ka ji an ce ka'ida, ka'ida ce amma kulliya. Sai dai in dabit shine yahtassu bi babin wahid, dabit kenan. Amma in aka ce ka'ida, to tana gama kowa ne. Fattaqullaha mastata'tum, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Wannan haka yake, ka'ida ce amma in kai taksisin ta sai ka kawo dalilin taksis. Shine ka'ida na karatu fa. Haka sukan ce almaisuru la yasqutu bil ma'suri. Almaisuru, abin da aka samu dama aka iya, baya saraya saboda wani gashi ba a iya shi ba. To wanda aka iya din dole a yi. Wannan magana ilimi kenan, magana karatu kenan, magana shari'a kenan, magana hankali kenan. Idan ba za a iya 100 cikin 100 ba, aka iya 10 cikin 100, 10n nan dole a yi shi. Allah zai tambaya in ba a yi ba, saboda shine almaisuru, shi la yasqutu bi suqutil ma'suri. Ai haka wata ka'idar take cewa al-maqduru alaihi la yasqutu bi suqutil ma'juzi anhu. Al-maqduru alaihi, wanda aka sami iko akai an iya yin sa, la yasqutu, baya saraya a ce a'a ai tunda wannan wanda ba za a iya ba aka gaza shikenan ba za to wancan wanda za a iya baya saraya. Shine al-maqduru alaihi la yasqutu bi suqutil ma'juzi anhu. Akwai ka'idodi da yawa. Shi yasa dai daga ƙarshe na zo na haska ma na ce abin da kai wauta ne da jahilci. Dama abin da ke damun ɗaliban ilimi ko malaman ma wani yawanci ma tanzilul mas'alati fil waqi' shine ke damun su, shi ke ba su wahala. Ka iya ɗauko hadisi ingantacce, ba lalle ne yayi mutabaqa da yanayin da ake ciki ba. Shi yasa malama suke da ƙa'ida ai, suke cewa la inkara li taghayyur al-fatwa bi taghayyur al-ahwal. La inkara, babu inkari, ba musu, ba a jayayya ce ya an ce kaza aka ce kaza. Bi taghayyur al-fatwa, da canjawar fatawa. A wannan yanayi ka kalla ka ce kaza. Li taghayyur al-ahwal, saboda canjawar yanayi. Shi yasa magana ce ake ta hankali, ta ilimi. In baka yi baka koma gefe, ba dole sai ka sa kyamara ba. Magana ce ta karatu. Abin yana ban takaici, shi yasa kuke ganin kamar ina ɗaukar zafi. Tantirin jahili ya sa kyamara a gaba ya ringa magana cikin musulunci, yana barna, ya ɓata ya ɓatar, ya yi jahilci kuma ya jahiltar da jahilai. Abin akwai ban takaici wallahi. Shi yasa kuka ga kamar ina zafi, saboda ba yanda za a yi mu je mu yi karatu, wani wawa, wani jahili ya je ya ƙari yawonsa ko ya ƙari karanta littattafai na jahiliya irin su Imrul Qais, ya je ya gama karantawa, sannan ya zo yana sa baki a magana addinin musulunci. Wallahi akwai ban takaici, akwai ban damuwa. Shi yasa kuka ga ina ɗaukar zafi. Dole mu ce ma jahili. Ai da muka ce ma jahili, ai mun kawo jahilcin. In ka isa ka zo ka ce ba jahilci ba ne, ko wani ya sa kyamara ya ce ba jahilci kai ba, ko wani ya bugo ya ce ba jahilci kai ba, ai magana ce ta karatu. Ai albayyinatu alal mudda'i, ai da'awa muka yi kuma mun kawo hujja. To wanda na zo na gaya ma na ce ba haka ake ba. Dan Malam Aminu Daurawa ya nuna wanda zai iya shi zai yi, na ce wannan bai saba wa shari'a ba. Kuma banda ma wato rashin dai tunani da rashin cikakken hankali da Allah yaya ƙasar da ake tsarin constitution ba na shari'a ba, wani dan ya zo ya ce ba zai iya gaba ɗaya ba, har ma kama zarge shi. Dan Allah, in dai banda akwai ƙarancin hankali a tattare da ku, dan Allah ka ce sai ya yi gaba ɗaya, in dai ba akwai ƙarancin hankali tattare da ku ba, dan Allah. Ƙasar da ba shari'a ake yi alƙalanci da shi ba, constitution ne. Ko da za ka sa wani abu na shari'a yana da limit. Haka suka tsara, kafirci ne suka kawo.
To ga wanda ya ce shi kaza zai iya yi, in banda akwai ƙarancin hankali har ka zo ka ce wai lallai sai ya yi gaba ɗaya, dole ne ya yi gaba ɗaya, in banda akwai ƙarancin hankali tattare da kai. Wanda kaga na yi bayani na ce wannan ya saba wa ƙa'idodi na shari'a. Ya saba ƙa'idodi na shari'a wanda ya faɗi iyaka wanda ya iya. Ai dai dole a gusar da cuta, kuma ko ɗaya aka gusar cikin 100 a shari'a abu aka yi daidai. Ba ka cewa ba za a iya yin 100 cikin 100 ba kuma ka ce sai an yi a wannan yanayin. Wanda ya zo ya wannan surutai dai haka. To bayan wannan da aka zo kuma sai wani jahili shi ma ya fito ya ce wai Malam Aminu Daurawa wai in dai dan Allah yake wai ba zai ce wai ya ajiye ba. Kaga wannan shi ma jahilci ne. Shi Allah dama ya ɗorawa, daman shi Allah ya ɗorawa, shi fa malami ne fa, shi Allah ya ɗorawa daman, shugabanni Allah ya ɗorawa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, waɗanda suke da fawa suke da iko su za su da haka kaga taimaka musu yake. Sai ya ga shi kuma tunda an ba shi wakilci to ga abin da yana ganin in ya tafi a kai fa Allah zai titsiye shi gobe alkiyama ya masa tambaya. Sai ya ga cewa to tsaya ya ce shi kaza. Ka san abin da yake fuskanta ai ta ƙasa baka sani ba, baka san abin da yake fuskanta ba ta ƙasa, wannan ka gani ya bayyana. Shi yasa bai kamata ma ku tsomo baki ba, saboda in za ku tsomo baki dole ku yi fashal, dole ku yi ba daidai ba, saboda ku ba ku san menene ake yi ba. Kawai abin da ya bayyana gare ku kuma ba shi ne gaba ɗayan abin da ake ciki ba, akwai na ƙasa ai ba ku san shi ba. Kaga kenan ku sa baki za ku yi hukunci akan abin da ba ku sani ko menene ke faruwa ba, ba ku san shi ba. Kuma alhukum ala shay'i far'un an tasawwurihi, haka maluma suka ce. Yazo ya ce wai in dan Allah yake wai ba zai ce wai ya ajiye ba, to dama shi Allah ya ɗorawa. Wannan akwai wauta da jahilci. Sa'annan wancan ya fito yana faɗin yanayin da ai ake kame, ai kaza kaza kaza, ana kama 'yan mata, ana kaza, yana goyon bayan abin da mai girma gwamna ya faɗi. To wannan shi ma maganar ilimi ne zami, wanda shi ne topic ɗin. Ni na fahimci duk abubuwan da suke faruwa, ni na fahimta. Na fahimci duk abubuwan da suke faruwa. Kuna cikin yanayi ne na damuwa cikin zukatanku cewa ga wani ahli sunna yana wani aiki wanda al'umman musulmai sun gamsu da cewa Allah ake wa aiki, addini ake wa aiki, kuma ba ɗan ɗariƙa ba ne, ɗan izala ne. To wani abin yana damunku, saboda wannan zai sa sunna ta ɗaukaka. Ku kuma saboda ba musuluncin ne a gabanku ba, saboda in musuluncin zai ɗaukaka ta hanyar wanda kuke da matsala da shi, ku za ku ci dunduniyar ɗaukakar addinin, saboda ba ɗaukakar addinin ne a gabanku ba, ɗariƙo ku ce a gabanku ne. Abin da na fahimta kenan. Shi yasa za ka ji suna ta surutu, suna ta suka, suna saboda abin ne yana damun su. Dan me za a ce ɗan izala shi ke wa addini aiki? Dan me al'umma za su karkata a ringa yaba wa ɗan izala wanda sun jima suna sharri, suna ƙage, suna ganin duk wannan abin da shewunansu suka yi kamar bai yi aiki ba, kamar ya zamanto haba'an mansura. Sharrin da shewunansu suka yi, tunda yanzu gashi wani ɗan izala ne ke abu, al'umma suna jinjina, wato wannan yana damunsu, suna jin takaici. Da a ce musuluncin ne a gabanku, ko kafiri ne ya zo yi wani abu na ɗaukaka addini, Baka cewa ba za ka karɓa ba, ballantana ma musulmi. In dai musuluncin ne a zuciyarka kuma shi kake burin ka kare ka ɗaukaka. To amma da yake ta hanyar 'yan izala ne suna damu, shi yasa duk yanda za a yi su soki abin su sakaɗa wani abu, to za su fito su yi. Kawai abin da ni na fahimta kenan wallahi. Kuma wannan zai nuna ma insafi na ahli sunna, zai nuna ma adalci na ahli sunna. Nan ba a jima ba malaminsu Prof Ibrahim Makari ba a jima ba ya zo ya yi wani batu, ya zo ya yi wani batu wanda tun kafin jahilan nan nasa su fara tsoma baki suna surutu, tun ahli sunna sun ba shi kariya akan abin da ya faɗi. Tun ahli sunna sun ba shi kariya akan abin da ya faɗi tun kafin wani jahili da ke bayansa ya fito ya tsoma baki. An gama, sai da aka gama komai sannan suka fito suka yi zage-zage, suka yi jahilci, suka ƙara watsa al'umma jeji. To amma kaga wannan lokacin ai ahli sunna ba su duba cewa a'a ai ɗan ɗariƙa ne, tunda ɗan ɗariƙa ne ya faɗi wani abu, to ai ya kamata yanzu kada mu goyi bayansa, kamar yadda dai kuka yi yanzu, tunda ɗan izala ne kuma an ga yana aiki na ayaba na taimakon addini, to tsaya lallai sai mun ɓata wannan abin. Su a wancan ahli sunnan ba su yi haka ba, suka ce a'a abin da prof ya faɗi gaskiya ne, haka yake gashi a cikin littafi. Wannan ke nuna ma cewa ahli sunna addini ne a gabansu. Amma wannan abin da kuke kuna ƙara tozarta ɗariƙan ne, kuna nuna wa al'umma ba musulunci ne a gabanku ba fa. Ku in dai musuluncin nan zai ɗaukaka amma ta hanyar wani da kuke da matsala da shi, to sai kun sare ɗaukakar, sai kun ci dunduniyar ɗaukakar, sai kun dawo da ɗaukakar ƙasa, saboda kawai ba burinku addinin ba. Kawai abin da ni na fahimta kenan. Ai alal aƙal da a ce kuna da wayo ma, yasa jahili ba shi da wayo wallahi. Da a ce kuna da wayo da raba kafa za ku yi aiki. Ku dai jahilan prop, a ce to kai yanda za a yi kai ka goyi bayansa, inda kuna da basira kenan, kai ka goyi bayansa, mu kuma za mu ta cin dunduniyarsa, inda kuna da basira kenan. Amma sai kuka yi ittifaki kowa su kansa yake. To da Allah in dai ba dattin ƙwaƙwalwa ba, taya al'umma za su fahimci cewa ba son zuciya kuke ba? Dan Allah ta yaya? Ga wani nan wannan da kake ta rubutu, na san ka, kai ne lauyan da suka ɗauko da muka je wajen 'yan sanda. In ka haifi ka bugu, ina kallon ka kana ta comment, ba ka san shari'a ba, ka bugo in na buɗe layi. Kai ne lauyan da suka ɗauko da nake bayanin an je, kai ne na ganka kana ta rubutu. Ni duk rubutunka ba shi zai, in ka haifi ka bugo ka ga yadda zami da kai, zan baka dama ni ai. Ba kana kallon cewa kai lauya ba ne, zan baka dama wallahi, za mu tattauna, zan sa number waya, ka tsaya kan dai ka tafi. Shine abin da kawai ni nake ni gani. To inda kuna da basira da ba za ku haɗu a waje ɗaya ba, amma da yake jahili ba basira ce da shi ba, sai kuka tattara a waje ɗaya gaba ɗayan ku. Yanzu da Allah a hankalce zai yi a ce duk fahimtar kuɗi dan Allah? Ba zai yi a ce duk fahimtar kuɗi ba. To wannan ke nuna cewa ba addinin ne a gaban ku ba. Eh, kawai wannan shine. Allah ya sa mu dace. Yanzu za mu je, ka faɗi cewa jahilin prof wanda aka tuɓe shi daga shi sai singileti, kana ta faɗi wannan yanayin da Hisba suke kama mutane, ba wanda zai wannan, ya saba wa shari'a, ba malamin da zai iya. To da Allah ka zo mu yi magana da kai, ni yanzu zan sa number waya. Na san kana ƙasa kana kallo. Eh, na san kana ƙasa kana kallo. Haka shehunanku suna ƙasa suna kallo na, sai dai kallo. Wallahi akwai malaman su ma suna kallo wallahi, amma sai dai kallo. Magana ce ta karatu, ba zagi ba cin mutunci ba, ana zagin kowa dalilin ka ya ƙwace ka. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kawai abin da yake faruwa kenan.
To, yana ta faɗi cewa yanayin za mu ɗan duba mu ga wani irin yanayi ne. Duk abu da yake na wannan za mu duba sai mu gani cikin yanayin da suke magana wanda Hizba take kamo mutane. Wanda Hizba take kawo mutane, take kamo mutane cikin wannan yanayin. Wanda asali kafin mu je zuwa ga ko ina ma, wato ya kamata ku ringa tasawurin abu kafin ku yi magana akai, kafin ku yi magana akai, ko in za ku bawa abu kariya. Saboda shi wannan. Assalamu alaikum rahmatullah Sheikh. Assalamu alaikum. Akaramakallahu, ina karatu amma in na gama zan kira ka. Alkanawi ne insha Allah, ina live yanzu. Yawa, insha Allah. Ku yi haƙuri da Allah, ina so ne mu sa yanayin nake so mu sa mu gani. Na so in sami yanayin. Na so na sami yanayin saboda na fi so duk abin da za mu yi kada mu dakata tasu. In su ba su yi adalci ba, to mu bai kamata mu ƙi yin adalci ba. Kada mu ringa biye musu. In sun yi jahilci da wawanci da jahilci da rashin adalci, bai kamata mu ringa biye musu ba. Shi yasa na fi so mu ringa kallon addinin, ba kallon su ba, mu ringa kallon addinin. Shine Allah zai haska wa jama'a su fahimce mu. Amma mutuƙar muka ajiye addinin a gefe, muka dube su cewa su 'yan ɗariƙa ne, muka ƙi yin adalci, to wannan sai ka ga ba riba aka samu ba. Sai ku ga ba riba aka samu ba. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri, Allah ya sa an gani ana. To ina ganin ku yi haƙuri, ina so ne na gan shi. Ku yi haƙuri da Allah, ina so ne, na fi so mu yi adalci ‘yan uwa, na fi so mu yi adalci, na fi so mu yi adalci. Na fi so mu yi adalci, mu yi adalci. Wannan shi ne ƙila a adalcin da zami sai ya sa wani ya fahimci sunna. Adalcin da za mu yi musu. Ku yi haƙuri, Allah ya sa in same shi, saboda mu yi musu adalci. Ku yi haƙuri, saboda mu yi musu adalci. Ko da a ce su sun ƙi yin adalci, to kada mu dakata tasu. In kuma ba mu gan shi ba, Allah ya gani. Wato yanayin yanda abin yake, yanayin yanda abin yake na so in ɗauko gaskiya. Za ka ga akwai wata daga ciki wacce za ka ga duk da an sa ta a cikin motan ma, shi ɗan hizban ya taka gurin takawa da ake sa ƙafa a shiga in an buɗe ƙofan mota, amma za ka ga zuro kanta take yi.
Za ka ga tana zuro kanta sai ta waɗo ta gudu. Haka kuma in kuka lura yanayin da aka sa su wa'annan, ba wai ɗaukar su shine mataki na farko ba, ba ɗaukar su shine mataki na farko ba, shine mataki ma na ƙarshe. Don ko 'yan sanda, wallahi ba ma namiji ba, ko mace ce, ko mace ce ko namiji, 'yan sanda suka ce shiga mota, wallahi in mutum ya shiga ba sa ma taɓa shi, ba sa taɓa shi kwata-kwata. 'Yan sanda ma shiga mota sai ka shiga, ba wanda zai taɓa ka. 'Yan sanda haka suke, sun sha kame a gabanmu mun gani, kai ma mai sauraro ka gani. Saboda ko da tafiya kake a titi aka zo aka ana wani ɗan rikici ana kaza, za ka iya gani. Duk wanda aka ce shiga mota ya shiga, wala ya taɓa shi ba sa yi. Amma an kaga sun taɓa mutum, to ya yi ƙoƙarin fighting da su ne, ko yi musu gaddama, ko yi musu gaddama, ya yi musu taurin kai, to shi ne suke wannan abu. Kuma bidiyon na so in sa bidiyon amma ban gan shi ba. In kuma da Allah wani yana da bidiyon nan da aka tafi wannan operation ɗin nan na kawar da baɗala, in kana da shi ka turo min ta WhatsApp ɗina, da Allah zan danna mu kalli yanayin abin. Na faɗi ma akwai wacce tana ciki fa, ba wai tana cikin bayan motar ba, a'a, inda ƙofar da ake sawa a shiga seat na baya tana daga ciki, amma turo kanta take yi. Shi kuma ɗan hizban ya sa jikinsa haka, ya sa ya danna bakin gurin glass ɗin, amma turo kai take ta ciki. To da Allah mu kalli abin a yanayin shari'a, mu kalli abin a yanayin shari'a. To mun sallama, kuma wannan haka yake, daidai ne, daidai ne. Taɓa mace ba kyau, wannan asali kenan. Taɓa mace ba kyau, wannan asali kenan, asali kenan, ba kyau ka taɓa mace, matar da ba taka ba, ba muharramarka ba, wannan ba kyau, ba kyau, wannan haka yake. To a ƙa'ida ta musulunci, idan aka samu darar guda biyu, taɓa mace darar ne, cutarwa ne, taɓa mace darar ne, shi ma karuwanci da lalata shi ma darar ne, darar ne, shi ma karuwanci da baɗala da lalata darar ne, cutarwa ne. Haka shi ma taɓa mace cutarwa ne. To a ƙa'ida na musulunci, idan aka samu darar guda biyu sun haɗu, to abin da shari'a take yi, sai ta kalla ta ga wanne ne darar ɗin da ya fi girma, wanne ne ya fi ƙanƙanta. Haka shari'a take kallon abin. Sai ta ga wannan darar ɗin shine ƙarami, to gwara a yi shi, saboda babu makawa dole a yi ɗaya cikin biyu, kuma shine wannan yanayin. Kun ga yadda suke taurin kai, kun ga yadda suke taurin kai, kuma suna da masu neman su. Hizban nan ba bindiga ce da su ba, ba tiya gas ne da su ba, ba su da bindiga, ba su da tiya gas. Kai, 'yan sanda ma da suke da tiya gas da bindiga, wani zubin kaka ake karewa da wa'annan masu baɗalar, da wa'annan 'yan daban, kaka ake karewa. Wallahi akwai 'yan sandan da suka rasa rayuwarsu gurin kama wa'annan malalatan. Wallahi akwai 'yan sandan da aka kashe, wani a caka masa wuka a ciki saboda ya je kama mutanen banza. Nawa aka yi? To wanda yake da bindiga kenan. Kuma a ƙa'ida Na irin wannan operation ɗin da ake yi, ba zuwa kake operation ka je ka shantake fa a waje ba, a'a, ba haka ai kake ba. Ƙoƙari kake yi kana kama wanda zaka kama ka bar gurin. Musamman ku 'yan Hizba da yake ba waɗansu makamai ne da ku ko bindiga da za ku harba ba. In ba mahaukaci ba, yaya waɗanda suke da wannan za su tsaya bayan sun yi kame, za su tsaya lallaɓa waɗansu, suna ta lallaɓa har waɗansu su ɗebo makamai kenan su zo su cutar da su kenan, ko sai su tsaya ana ai shiga shiga shiga, kuma ta ƙi shiga. To da Allah yaya za a yi mata? Wallahi ku zo ku ba da amsa da Allah, yaya za a yi mata? Dan Allah yaya za a yi mata? Ta ƙi shiga. Wata ma gashi tana cikin motar amma sawo kanta take yi. Da Allah duk wanda yake da wannan bidiyon ya turo min, zan danna. Tana fa cikin motar sitin baya, wannan dai faran motar nan. Gashi kuma ɗan Hizba ya hau inda ake takawa ya tsaya ya kare haka, amma turo kai take ta ciki, wacce ma take ma ciki fa kenan. Da Allah to yaya za su? Ni dai na sani duk mai hankali abin da zai ce shine ko dai su zuba su cikin motar, eh, su zuba su, wanda taba su ɗin ba daidai ba ne, an gane, ko dai su tsaya a nan 'yan daba su yo su mame su zo su cutar da su kuma su ƙwace su. Don wallahi 'yan daba da kuka gansu za su iya zuwa su yi su mame, an tsaya ana ke shiga ke shiga ke shiga, su yo su mame, wallahi su sa sara a wajen saboda su ƙwace karuwansu. Wannan haka ne zai faru, kuma duk mai hankali ya san abin da nake faɗi. To mu a ka'idar shari'a in muka duba wannan yanayin guda biyu, da a ɗauke su a sa su cikin motar da kuma a tsaya a zo a ƙwace su, ƙila wata ma a daren in aka ƙwace ta wani sai ya kwanta da ita a daren. Wannan taɓa ta zai yi, kuma ba taɓa ta na jin daɗi ba. Don mu kawai shine asalin abin da za mu yi musu aizato, ba taɓa su ba ne na jin daɗi. Ko da a Malikiya ne kuke cewa mutumin da ya shafi mace a laurarsa ta karye, ai cewa aka yi in qasada lazzata, ai sai ya yi nufin ya ji daɗi. Mu 'yan Hizba asali a wajen 'yan Hizba abin da muka ɗauke su adalai ne asali, saboda sai da aka zaɓa. Asali mu babu ɗan iska a cikin 'yan Hizba, mu haka muke kallo. Don haka ba wai ko za a taɓa su wai a wai ji daɗi ba ne, ba taɓa su ba ne a ji daɗi. Asali mu ba 'yan iska a cikin 'yan Hizba, haka mu muke kallo. In kuma ka ce akwai ɗan iska sai ka zo ka nuna shi. To da haka in ma dai a sa su dai a cikin motar nan a ɗauke su a zuba su, in ma kuma a tsaya ana ta kayya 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 har masu neman su siyo su mame, su zo su sa sara a wajen, su zo su sassari 'yan Hizban, sannan su ƙwace wa 'yan matan, sannan su ƙwace wa 'yan matan, kuma bara a tafi da su ba. To kaga dole a yi ɗayan biyu cikin wannan. To ita shari'a idan ta zo yadda take kallo jahilan prof shine sai ta ga to wani darar ne a khaffu, wani darar ne a khaffu, a tsaya har a zo a ƙwace su a sassari 'yan Hizba, sa'annan ta yi wata daga sanda aka ƙwace ta a nan aje a kwana da ita, a yi lalata da ita, a kwanta da ita, ko a'a a ɗauke ta a sa ta a cikin motar a bar wajen, take a bar wajen, a je kuma a yi mata hukuncin da ya dace da ita, wanne ya kamata a yi da Allah. Ni dai ɗalibin shari'a abin da nake gani shine gwara a zakkewa wannan darar ɗin na sa ta a cikin mota da a tsaya a zo a ƙwace ta, kila a kwana da ita a daren ma, kila kuma a sassari 'yan Hizban, tunda ba bindiga ne da su ba.
Gwara su bar wajen. Ai daman operation baka tsayawa ka shantake a waje ai, musamman kai da baka da bindiga. Duk yanda aka yi kayya kayya, kawai so kake dai ka bar wajen, saboda ba ka da nutsuwa a wajen da kake, tunda ba ofishinku ba ne ai, ballantana a ce can ba ne naku. Dole dai ku bar wajen ne, ba a tsayawa. Duk wanda ya san operation haka ake yi. To ni dai a ka'idodin da na karanta na shari'a shine gwara a watsa su ciki, a tafi da su a bar wajen, da a tsaya a zo a ƙwace su, kila kuma a kwana da su a wannan daren, su je su ci gaba da lalata. Ni dai abin da nake gani, saboda ka'idar irtikabu a khaffi dararaini, irtikabu a khaffi dararaini, kuma haka yake a ƙa'ida ta shari'a. Mu ɗaliban shari'a ne, kamar yadda Imamu Sa'idi ke cewa fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahum al-mafasidi yurtakab al-adna min al-mafasidi. Yace fa in tazaham adadul masalihi, ya ce idan adadi na maslaha maslaha suka ci karo, suka kilashi, wannan maslaha ce, wannan maslaha ce, ga sunan sun yi cunkus a waje ɗaya, kuma dole a yi ɗaya daga ciki. Sai ce yuqaddamil a'la min al masalihi, ana gabatar da mafi ɗaukaka ne daga cikin wa'annan masalih ɗin, sai a ga wacce ce tafi kyau, ga mai kyau ga wanda ya fi kyau, sai a gabatar da wanda ya fi kyau. Shine yuqaddamil a'la min al-masalih, kamar yadda Allah ya ce alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Sai ce wa didduhu, kishiyar wannan kuma tazahumul mafasidi, shine tattaruwar barna. Kamar nan yanzu barna ce ta tattaru, a ɗauke ta a sa ta barna ce, a tsaya a zo a ƙwace ta, ta je ta kwanta da wani ma a wannan daren, barna ne. To kaga an samu tazahumul mafasidi. Sai ya ce yurtakabil adina minal mafasidi, sai a zakke wa mafi ƙasa, mafi ƙanƙanta daga cikin wannan barnar, shine a ɗauke su a sa su cikin motar nan. Wannan shine. Haka kuma ƙa'idodi na shari'a suka bayar, kamar akwai ƙa'idar da take cewa iza ta'aradat mafsadatani ru'iya a'zamuhuma dararan birtikabi akhaffihima. Haka wannan ƙa'ida ce cewa iza ta'aradat mafsadatani ru'iya a'zamuhuma dararan birtikabi akhaffihima. Iza ta'aradat mafsadatani, in mafsada guda biyu ta haɗu, ru'iya a'zamuhuma dararan, sai a duba a ga wacce ce tafi girma gurin cutarwar. A tsaya ana ke shiga ke shiga, ana lallaba su har 'yan daba su zo su ɗebo makamai, su zo su ƙwace su, a kwana da su a daren, a yi iskanci da su, ko a'a kawai a ɗauke su a sa su a motar. Kaga duk mai hankali zai ce gwara a ɗauke su a sa su a motar, duk mai karatu zai ce gwara a ɗauke su a sa su a motar, duk mai karatu. Amma jahili sai ce a'a, ai ba daidai ba ne a ɗauka a sa su a cikin wani. To kaka za a yi? Zo ka gaya mana yanda za a yi. Shine sai ka faɗi yanda za a yi. Ai kai ka taɓa ganin an ƙwace wa mutum abu kuma ba a bashi makwafinsa ba? Ai shi sa aka ce izalatul bid'ati, sai aka ce me? Wa iqamatus sunna. Ai dole in ka ba wa mutum wani abu kace ko kuma kace ba dole ai ka bashi daidan, yaya zai yi? Yaya zai yi? Yaya zai yi? Dole ai ka bayar. Amma jahilan cewa suke ai kaza, to kaka za su. Kila da kai aka sa a wajen ma, kila lalata za ka yi da yaran. Eh, kai kila da kai aka sa ma, kila lalata za ka yi da su. Da kai aka sa, kila neman su za ka yi ma.
Amma yanzu jama'a sun jajirce, sun yi abin da ya kamata. Jahili ka zauna kana sa kyamara. Jahili ka zauna kana sa kyamara. Kai dole sai ka aibata, kuma kai ba kai ba. Waɗansu sun yi. Kaga wannan siffa ce fa ta munafukai fa. Wallahi siffa ce ta munafukai. Kaga waɗannan jahilan na prop ko fitowa su yi wa'azi akan 'yan TikTok, ni dai ban taɓa ganin wani yayi ba. Kai su yi musu ma wa'azi ma, tunda yanzu kuna jin haushi ne ana kama su. Ko ni na san dalili, kuma zan danna za a ji. Kuna jin haushi ne ana kama su. To da Allah, wani wa'azi kuka fito kuka yi musu? In fa ka ji malami yana wa'azi ko ɗalibi yana wa'azi akan 'yan TikTok fa, ahli sunna ne fa, ahli sunna ne fa, shi abin ya dama. Amma wa'annan ba abin da suke yi musu kwata-kwata. Kai a gidansu ma suke tarewa. Duk wani wanda za ka gani, hatta wannan yarinya ita ma 'yar ɗariƙa ce ai, murja take kowa. Zan sa muku har jazaba ai ta ce mata kama ta. Da Allah, in ba 'yan ɗariƙa ba, suwa suke da jazba? Su ne suke da ita. 'Yan ɗariƙa ce, har karatun maulidi take. Zan sa muku ita ku ji. Ke sa 'yan iskan daman a gindinsu suka tare, kuma ba su yi musu wa'azi. In ka ji mai shi ya fito yana nuna kishi, yana yin wa'azi, ahli sunna ne. Su ba sa yi. Kai cewa suke masu duk barnar ka sai sun shigar da kai aljanna su. Shi yasa 'yan iskan suke tarewa a cikin ɗariƙar ai. To kaga irin wa'azi ba wa'azi fa suke musu ba fa. Yanzu ne an zo an ɗau mataki, shine suke jin ƙaƙa za a ɗau mataki a kai. To waye ce da ku ƙi musu ai wa'azi? Kai da Allah, mai singileti ɗin nan, ka taɓa ganin sa ya fito ya ce abin da 'yan TikTok kuke na bayyana tsiraici na kaza da kuke ba daidai ba ne? Da Allah ka taɓa jin sa? Dan Allah ka taɓa jin sa? Dan Allah, ni dai ban taɓa jin sa ba. Amma kaga da yake tataccen ɗan iska ne yanzu ai yana goyon baya su ci gaba da iskancin ka, kada a ɗau mataki a hannunsu, kada a ɗau mataki a kansu ai. Da Allah ina ka taɓa ji sun fito suna ai wa'azi a kansu? Ba sa yi. Kuma a gindinsu suke. Duk wani ɗan iska za ka ji ya ce ɗan ɗariƙa ne shi, ko da ƙila a samu waɗansu ahalis sunna, amma zai yi wahala. Su ne dai, su ne dai. To kaga na farko, inda kuna ganin yadda aka yi musu ba, to sai ku yi musu wa'azi su daina, amma ba kwa yi. An kuma zo za a ɗau mataki. Ka wannan siffa ce ta munafunci fa. Haka munafukai suke. Su ba su yi ba, in wani kuma ya yi su soka. Haka munafukai suke. Eh, zamanin manzon Allah su ba su ba da sadaka ba, wani in ya ba da sadakar sai su ringa zumbe, sai su ringa a ai inna Allah ghaniyun an haza. A Allah shi kuma bai bayar ba fa. Haka to su ma munafukan yanzu ba su yi musu wa'azi su daina lalata ba, su daina baɗala, su daina karuwanci, su daina neman maza, ba su yi musu ba. Waɗansu kuma sun zo sun yi, suna ɗaukan mataki, suna sukan abun kuma. Ai da an kana so ai mu yadda da kai, kana ji, to da mu ga cewa kana daga cikin masu tsanantawa, kai magana a kansu yau, gobe kai magana a kansu, jibi kai magana a kansu, gata kai magana a kansu. To in muka ganka a wannan sifar, to ko da yanzu ka zo ka ce eh, wannan abin da aka yi akwai gyara, to za mu fahimce ka, saboda mun san gyaran kake nema. Tun ma kafin a yi wannan ka fito ka yi nasiya ya fi a irga, amma ba kai ba. Kawai sai kuma wani ya zo yi, sai kake ta kushewa kan, to sai mu ce wannan kana da siffan munafunci. Haka kuma munafiki yake. Sai mu ce ƙarya kake, ba ɓarnar kake so a daina ba, ƙarya kake yi, akwai datti a zuciyarka. Kawai abin da za mu ce kenan. To kaga, to a ƙa'idar shari'a dole a sa su a motar nan. Shine abin da za a yi. In ko ba shi za a yi ba, me za a yi? Sai ku bugo ku yi mana bayani. Wannan kuma shi ake kira irtikabu a khaffi darraini. Kamar yadda na ce, ƙa'ida ce ta shari'a: idza ta'aradat mafsadatani ru'iya a'zamuhuma dararan birtikabi akhaffihima.
Aka samu waɗansu mafasid, ɓarna sun tattaru, wanda dole a yi ɗaya daga ciki, sai a duba a ga wace ɓarna ce mafi girma, wacce ce mafi ƙasa, sai a zakke wa ɓarna mafi ƙasa, saboda me? A kawar da waccan ɓarnar, ita babbar ɓarna a kawar da ita. To sai abu ta wannan, dan yanzu ba wai jira ake a ɗaukan mace a wannan wacce ta tafi iskanci. Yanda suka ce da ce suna nuna bidiyon yanda suka same su suna rungume-rungume, suna iskanci, suna ta kaza, suna ta kaza, in yanda suka tarar da su, inda bidiyo suke wa irin wannan yanayin, kuma sun ce suna ɗauka, ba sa saki ne a social media. Kuma dalilin ɗaukan shine don su sami evidence, ƙila su kai wani ya ce ƙarya ake masa. Suna ɗauka saboda su sami evidence a hannu. To wannan duk da suke yi, ko a wajen ku ba wai kuskure ba ne, daidai suke yi. Sai na nan ne da aka sa su a mota shine aka yi kuskure. Kaga wanda yake da karatu dole ya fahimci cewa tabbas wa'annan mutanen ba addini ne a gaban ku ba, ƙarya kuke. Na farko ba kwa yi musu wa'azi. Da kuna yi ne sai mu ce kuna da kyakkyawan nufi, amma ba kwa yi. Yanzu kuma an yi, kuna sukan abin, sai mu ce akwai siffa ta munafunci tattare da ku. Shi da abin da za mu ci. Amma ga ɗalibin ilimi dole a sa su a motan nan, a yi irtikabu a khaffid dararaini. Dole shi za a yi irtikabu a khaffid dararaini, dole shi za a yi. Haka wata ƙa'idar take cewa yutahammalu dararul khas li daf'i darar al'am, yutahammalu ad-dararul khas li daf'i darar al'am. Ana ɗauke, ana zakke cutarwa wanda yake khas, keɓantacce. Saboda menene? Saboda a ingiji cutarwa wanda ya game. Saboda a ingije cutarwar da ya game. Cutarwar da ya game, hana karuwanci, hana iskanci, hana yawon kwalta, shine ad-dararul am din. To gwara a saki a mota, gwara a cicciɓe ki a saki. Saboda me? Saboda a ingije a tura waccan cutarwar ta hana karuwanci, ta hana iskanci, ta hana neman maza. Dole a yi haka. Nan shine ka'idar ilimi. In ka ji mutum ya faɗi wani, to jahili ne ko ɗan son zuciya. Shi yasa dai wannan shine abin da na tattauna. Allah ya shirye ku. Haka kuma wata ka'idar take cewa yukhtaru ahwanu dararain, yukhtaru ahwanu dararain. Ana zaɓar, an gane, mafi sauƙi ne cikin cutarwar. A yanzu kun ga ai kun sha ƙa'idodi, jahilai na tabbata ba ku san su ba. Yanzu da na sawwara muku surar abin, na ba ku ƙa'idodi, ai kwa yadda wayannan ƙa'idodin duk na shari'a ne, ai kwa yadda. Da haka yanzu ba za ka ce ai sa su da aka yi a mota, ai kaza kaza, an saba wa shari'a, an yi kaza, nufin ka a basu kenan ƙaƙa za a yi. Dole a yi irtikabu a khaffi dararaini. Dole a yi amfani da idza ta'aradat mafsadatani ru'iya a'zamuhuma dararan birtikabi akhaffihima. Dole a yi yutahammalu dararul khas li daf'i darar al'am. Haka a wata ƙa'ida aka ce yukhtaru ahwanu dararain. Ana zaɓar mafi sauƙi ne daga cikin cutarwar. Ana zaɓar mafi sauƙi ne, ko dai a sa su a mota, an gane, a cicciɓa ki a saki a mota, da a tsaya a wajen waɗanda suke neman ki da karuwanci su ɗebo makamai, 'yan hizba ba bindiga ba a hannu, su ɗebo makamai a zo a tarwaɗa 'yan hizba, a ƙwace ki a ranan ma a kwanta da ki. Tunda yaya mutum zai sha wahala, 'yan iska su ƙwace ki, ba su lalata ai da ke ba, ƙila a ɗakin wani ma za ki kwana a daren, ƙila a ɗakin wani za ki kwana a daren, kuma an ce ki shiga kin ki shiga, to yaya za a yi miki? Sai a tsaya ana tattaunawa, ana lallaɓa ki har a yo su mame, ko har a yo su mame, har a zo a ƙwace ki, a je a kwana da ki. Gwara an cici ki an sa ki an bau wajen take. Yanda kaga motar haka kuma ake daman fa, Ba a tsayawa a wajen saboda baka da amnu, baka da amnu, saboda za su iya ebo makamai. Kai ɗan yi ba bindiga a hannu ba sai gora. Ɗan iska su zo da makamai, kila a sassare ka, gwara ka cicciɓa ta. Shine ƙa'ida ta karatu, shine ƙa'ida ta karatu. Amma jahili ka fito kana jahiltar da jahilai. Ina ganin wani jahili yana ai kaza kaza kaza, ai ba daidai ba ne. Jahili ya baka karatu, tsaya kuma kaga jahilin ba zai iya zuwa nan a tattauna ba. Wallahi ba za su iya zuwa ba, ba za su iya zuwa nan a tattauna ba. Ai kamata yi ku zo gani sai mu tattauna. Allah ya sa mu dace. Zan sa number waya. Shi yasa wannan shine abin da nake cewa. Shi yasa kuna rusa ɗariƙa ne. Kuma yanda na faɗi, waccan yarinya dama 'yar ɗariƙar ce, wallahi 'yar ɗariƙa ce, 'yar ɗariƙar ce. Saboda nan ne ai matattarar fasikai, nan ne matattarar fasikai, nan ne matattarar fasikai. Assalamu alaikum.
Sheikh Alkanawi, Allah ya saka ma da alkhairi.
Akaram kallahu.
Wallahi ka likitan mahaukata, kana ba su magani suna abin nan. Ko da yake daɗin da nake ji, waɗannan abubuwan da ake ba su na ilimi, Wala Allah zai rage wani abu na haukan.
Na'am malam.
In ma bai rage wani abu na haukan da suke yi ba, to waɗanda suke ruɗa za su fahimci cewa wa'yancan yaran wallahi barna suke wa addini. Wato abin da nake so na faɗa a nan wajen, malam, kaga duk waɗannan bayanan da kake yi, ka lura duk wajen yaƙi da barna da ƙoƙarin kawar da barna da al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wallahi za ga ahlus sunna suna kan gaba wajen aiwatar da waɗannan abubuwa. Amma su waɗannan 'yan ɗariƙar, abin da yake bani mamaki da su, abin da yake bani mamaki da su shine, wato shi yasa idan ka shiga ka ga galibi yaran nan maɓarnata, galibin maɓarnatan nan yaran nan, za ka ga a ɓarnar da suke yi suna sa hoton shehu masu yi ɓarna. Wato duk mutanensu ne. To shi yasa akwai wanda na ji ya faɗa yake cewa wai ana kyaman Murja. Ai ita Murja ita baya ganin wani laifinta saboda me? Tana son Shehu Ibrahim. Wallahi akwai wani daga cikin 'yan ɗarikar ya ce ba ta da wani laifi.
Naji.
Ba ta da wani laifi. Kamar za ka ji ya faɗi wani dalili, ya ce kawai dalili masoyi Shehu Ibrahim ce. To kaga Shehu Ibrahim ne zai ɗebe mata zunuban ya sa ta aljanna. Ka gane, kamar yadda suka faɗa, walau amilu minaz zunubi ma amilu wa balagu minal ma'asi ma balagu, duk abin da suka yi, yace laisa li ahadin minal awliya'i Babu wani daga cikin waliyai wanda zai shigar da sahab 'yan muridansa aljanna, yace illa ana wahadi, yace sai shi kaɗai, Shehu Tijjani.
Min rijali, na'am. Haka yace.
To dan Allah, mutumin da yake da wannan aƙidar a littafinsa, ta yaya zai zo ya yaƙi barna? Wai duk wannan abin da muke yi, me muke nema ne, mala Alkanawi? Aljanna. Manzon Allah da yake cewa Balaraba ne yace ana wa Mu'azu haula halu dandin. Wallahi duk abin da muke yi na kai kawo a kawar da barna, ayi kaza, ayi kaza, wallahi ba abin da muke yi sai neman aljanna. Kuma wani abu da zan faɗa, mala Alkanawi.
Na'am malam.
Wato kawar da barnan nan, wallahi ita za ta sa mu samu cin nasara wajen ƙangin wahalar da muke ciki.
Wallahi malam.
Mu samu Allah ya yaye mana.
Wallahi malam.
Ya yaye mana wannan bala'in da muke ciki na takura.
Wallahi malam.
Allah ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ashe kenan abin da muke tsurwurta na laifi, wannan yana daɗa sa cikin bala'i, cikin musiba. To amma duk lokacin da za a yi yaƙi da barna, yanzu ka duba Shekul Islam Ibn Taimiyya, lokacin da Tatar za su shigo garin Dimashq, Ana ta ƙoƙari waɗannan Tatar ɗin, kowa duk garin da suka shiga, wallahi sai sun yi raga-raga da garin, sun yi kata-kata da garin. To lokacin da za su shigo garin Dimash, sarkin garin hankalinsa ya tashi, cewa ya a gudu. Shekul Islam ya dinga kirawo malamai ana neman fatawa. Shekul Islam ya ce a'a, ba wani guduwa da za a yi, a tsaya. Ya ce farko abin da za mu yi, duk wuraren da suke wurare ne na baɗala, mu yi ƙoƙari mu yaƙi wannan baɗala ɗin. Duk wurare da suke wurare ne wanda ake saɓan Allah, a yaƙi abin, a daina, mutane su koma ga Allah. Sannan kuma a tsaya a tsaida abubuwan da Allah da manzansa suka ce. Wallahi haka Shekul Islam ya faɗa. Ibn Asakir ya kawo a cikin abin nan ɗinsa. Da ya faɗa haka, to shine lokacin da ma a garin aka yi wannan abin, ya ce in mun yi haka za mu ci nasara. To kuma haka aka yi. Shi yasa lokacin da Shekul Islam Ibn Taymiyya suka dinga zuwa suna ta wa'azi waje-waje, ana ta ƙoƙarin mutane su dawo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To wannan abin shi ya ba da nasara, aka karya wannan Tatar ɗin nan da suke shigowa suke barna a duniya. To kaga wato babban abin da za mu riƙe shi ne kawar da barna. Amma kullun kullun yadda zaka san wayannan mutanen ba su da tarbiyya. Ko wannan Murja ɗin da kake ganin ta, malam, ya ɗariƙa ce.
Gaskiya ne.
Alfahari take da Shehu Ibrahim, ta sha sa shi ta yi rawa, ta yi tsalle, ta yi baɗalata da hoton Shehu Ibrahim. Dan Allah na tambaye ka, ka taba ganin wani ya fito daga cikin waɗannan yaran ya ce ki daina sa hoton Shehu Ibrahim kina saban Allah? Akwai wanda ya taba fitowa?
A karɓa kallon.
Ni ban sani ba da yake bana hawa sosai. Dan Allah, akwai wanda ya taba fitowa? Tambaya nake, ban ce babu ba. Amma tambayar da nake ga waɗanda suke saurare, in akwai wanda ya taɓa fitowa lokacin da yarinyar nan za ta sa hoton Shehu Ibrahim, ta karkaɗa mamanta, ta karkaɗa bayanta, ta karkaɗa ko'ina na jikinta, ta yi baɗalarta da sunan yaban Shehu Ibrahim, da kuma sauran mutane da suke yi, dan Allah akwai wanda ya fito ya yi magana?
A ni dai ban taɓa ji ba.
To akar makallahu, akwai mata fa da ta je maulidi, ta je ta ga ana taɓa mama, ana taɓa nono, ana taɓa taɓe. Lokacin da ta zo tana jawabi a Sarki Zaki, in ban manta ba, wani daga cikin ɗan ɗariƙa wani ne fa ya fito yana cewa abin nan ma ana cakuduwa maza da mata kuma ba wani.
Eh, gaskiya ne.
Kaga kullun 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 irin waɗannan barnar, ka gane ko? Kullun irin waɗannan barnar, su waɗannan 'yan ɗariƙan, na rasa dalilin da yasa idan suka ga ana ƙoƙarin hana barna gaba ɗaya, to wallahi takaici suke. Ka san dalili? Saboda duk lokacin da aka hana barna gaba ɗaya, to ana ƙoƙarin a tsayar da mutane akan istiƙama. Kuma mutane idan suka tsaya akan istiƙama da fahimtar addini, to wallahi ɗariƙa ta shiga uku. Duk za a gama da ita. Saboda oh, ai a wajen ibada ana yin wannan barnar. Yanzu a wajen maulidi me ba a yi? Menene ba a yi? Ko yau ko yanzu maulidin da suka yi Abuja, me ba a yi ba? Akwai baɗalar da aka dinga yi, suna fito da mata ana rungume mene, ana kaza, duk da sunan son Shehu.
Allah ya samu dace.
To yanzu shine an zo ana ƙoƙarin kawar da barna, kawar da barna, sannan ka zo ka ce a ai kaza da kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mala Alkanawi, dan Allah, matar da ta tafi ta je tana siyar da jikinta ana kwanciya da ita, sai ka zo ka same su. Yanzu dan Hizba idan ya zo ya same su suna wannan badala, kawai zuwa zai ya ce to kuwa ne maza daban mata daban, ya tsaya ya musu wa'azi. Haba malam, hankali ba zai ɗauki wannan ba, hankali ba zai ɗauki wannan ba. Kuma a baya ba Daurawa ne ma ya fara irin wannan kamun wa'annan yan baɗalan ba. Wallahi Malam Yahaya Faruku Cebi lokacin Shekarau ya fara wannan kaman waɗannan yan baɗala. Duk wani gidan karuwai sai da aka bi aka dinga kamo su, ana shiga ciki ana kamo su, ana kulle gidajen. Haka aka dinga yi.
Allah ya saka musu da alkhairi.
A lokacin da aka yi wannan, wayannan yaran suna ina?
Sannan kuma yanzu lokacin da aka zo aka yi, tunda kun ga ahlus sunna ne yake yi, ahlus sunna ne yake yi, kuma yanzu mutanen gari gaba ɗaya sun ɗauka cewa abin da Daurawa yake yi daidai ne. To yanzu so kuke ku shigo da wata shubha da za ku sa wa mutane ku ce ai abin da ake yi kuskure ne. To wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Ku dama ba kawar da baɗala ce a gaban ku ba.
A gaskiya ne.
Eh, ba kawar da baɗala ce, duk kowa ya sani wallahi wa'annan mutanen ba kawar da baɗala ce a gaban su ba. Idan kuma suka matsa, wallahi za mu fito da maganganun shehunansu wanda za ka tabbatar ba ga kawar da baɗala ce a gaban su ba. Wallahi su yi hankali. Mala Alkanawi, ka gaya mun su yi hankali, za mu buɗe littafi mu zo mu nuna. Shehunan sun tabbatar. Tun da gashi nan ma suna gaggaisawa da mata. Allah ya kiyaye. Mala Alkanawi, Allah ya saka mana alkhairi.
Amin, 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 malam.
Yawa.
Wanda suke kira ba. To wannan waye yake kira? Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Ala Alkanawi.
Na abu lafiya da Allah dan Amin.
Ya kuke, kuna lafiya?
Da Allah dan tsaya in wa wani magana, in ba haka ba. In ba haka ba ba zai daina kira ba. Ban san kowaye ba. Assalamu alaikum. Waye da Allah? Eh, ina yin wani abu ne da Allah dan kashe. Shi yasa nake wannan dan kashe. Ku yi haƙuri da Allah. To ku yi haƙuri. To ga wani nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ala Alkanawi, ya kuke, kuna lafiya?
To wallahi alhamdulillah, ya wajen naku?
Wa alhamdulillah. Wallahi sako na isa.
To Allah ya sa mu.
Kwarai da gaske. Sai dai alkawari, shawarar da nake so in bayar ne shine yanzu lokaci ya kai, kaga yadda ake shiga cikin su Jawahirul Ma'ani da sauransu, su rasail da menene, sharhi ya kuta menene menene. Lokaci ya kai ya kamata a dinga shiga kuma cikin littattafan yin Shi'a. In ya so a wayar da mutane meye Shi'a, saboda har yanzu mujtama'a mu fa ba su san menene Shi'a ba, kuma hasarin su wallahi ya fi na wayancan. Kana fahimta na? A dinga shiga wa khasatan shi Qur'ani su, shawara ne nake bayarwa, wanda suke kiran shi Alkafi, a dinga shiga wajen nan ana wayar da mutane, in ya so a san ga akidan su, ga abin da suke kai, a wayar da mutane, saboda suna nan suna increase, saboda wallahi ka san tarikan su tarikan tafshiriya, sai yasa wannan ya ba su dama bayan Allah suna nan suna batar da su. Ni shawarar da nake so in bayar ke.
Na'am, to insha Allah, Allah ya saka da alkhairi. In Allah da za a duba. Insha Allah za a duba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To akwai waɗanda suke ta kira, ku bari mu ɗauke su. Ga wani nan ma na ga yayi kira, yana ta kira. Ku bari. Shi yasa dai kamar yadda na faɗi cewa inda a ce su wa'annan jahilan na prop a ce su ne wa wa'annan matan wa'azi na TikTok kaza, ku daina baɗalan nan, ku daina, to za mu iya fahimtar ku, kuma mu iya fahimtar cewa so kuke a kauda baɗalar. Amma lokacin da suke iskancin ba ruwanku. Kaga wannan akwai nau'i na munafunci. Ba ruwanku lokacin da suke lalatar, sai lokacin da za a ɗau mataki a kansu. Wannan nau'i ne na munafunci. Haka munafukai suke yi. Su ba su ba, kuma in kai su soki abin da kai. Assalamu alaikum. Na'am, an wuni lafiya, ya gida, ya wajen, da wa muke magana?
Lafiya alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya kara, Allah ya bada lada. Wallahi akar makallahu, ni in ba dan kawai ya zamo lalura bane irin wayannan al'amuran, wallahi ban so a riƙa kula wayannan kan wannan abun ba. Saboda da su da tafi da su da irin wayannan ɗan iskan ƴan matan da suke cikin din, duk tafiyar su ɗaya, ra'ayin su ɗaya. Amma babu yadda za a ce malam ya yi murabus akan wannan abun duk duniya, ba wai jihar Kano ba, matsalan a jihar Kano ne, amma ka duba ka ga ko ina an nuna damuwa akan bai kamata a ce malam ya sauka ba, amma saboda abu da ya ga akwai abun zai zama da zubar da mutunci a ciki, sai ya sauka. Kowa yana complain. Mu da muke nan Maiduguri mana jin ba mu ji daɗin saukansa ba. To amma me kai ka fito kana nuna cewa wai abin da malam yake yi, ya ce kaza, ya yi kaza, ya ce kaza, ya yi kaza, ai bai kamata a riƙa kula su akan irin wannan. Wallahi abin ya mun ciwo sosai da naga ya fito yana wani live, ai malam ya yi kaza, bai kamata ya yi kaza ba.
Ga Allah ya samu dace. To ka dan samu matsalar network dan uwa, ga wani nan yana kira. Ai illar abin da zai baka mamaki, duk wayannan jahilan yanzu ba wanda zai iya zuwa ya bugo ya tsaya a yi magana ta ilimi, babu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai, da gajiya.
Alhamdulillah, ya wajen?
Wallahi lafiya kala, suna na Alkasim.
Na'am, Malam Alkasim, muna.
Yau na ce na ji irin abubuwan da aka tattauna.
Na'am.
Wato daga cikin abin da yake bani mamaki shine mutum ya yi magana, wani ya ɗauki mataki akan maganarsa. Mutane sun shiga suna ta hayaniya, shi wanda ya yi maganar me yasa mutane suke ba shi shawara akan ya tura a ba wancan haƙuri ya dawo, inda maganarsa ba laifi ba ce?
Wallahi akarmuka Allahu.
Ka gane ko? Inda maganarsa ba laifi ba ce, me yasa mutane suke ba shi shawara akan ya tura a ba shi haƙuri?
Sheikh, ka san wani abu?
Na'am.
Wallahi Sheikh, kana ji, Allah dai ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Wato ni ta ɓangaren gwamna, kamar yadda na fara faɗi. Wato duk wani abu da aka yi na kawo ci gaba, gwamna yana da lada a ciki. Tun daga sanda aka fara abin, saboda shi ya bada dama duk wani ci gaba da ake ganin an samu na kauda baɗala, shi ya bada ƙoƙari. To yanzu dan ya zo ya yi wata magana, kana ji, wacce ko magana ta ba da wani abu, ba shi ke nuna an rusa abin da ya a baya ba. Amma kana ji, alal aqal ga dukkanin mai hankali da ya san abin da ya kamata a yi. Dan na ji daga cikin jahilan, wato ba su iya tattauna ai matsala ba, ba su iya tattauna ba saboda akwai nau'i na wauta. Na ji ɗaya daga cikin jahilan abin da yake cewa ai suna cewa wai me yasa wai ya fito wai ya zo ya yi magana, to yanzu da ya yi magana ya yi daidai kaza. To kaga wannan jahilci ne. Gwamna yana daga cikin wanda yake ba da shawarar malima su daina hawa kan mimbari suna magana a kansa. Ni na ji da yawa nan yana ganin ba daidai ba ne a zo a same shi har gida. Nan yana ya sha maimaitawa cewa a daina zuwa kan mimbari malama suna hawa suna aika wa gwamnati saƙo, ya kamata a haka a zo a matso su, a zo a same su a wannan. Kaga gwamna shi ba wai mu ce ko annabi ba ne ko ai mala'ika. To amma kaga wannan abin da ya saba wa abin da yake ta faɗi, ɗaya kenan. Sannan abu na biyu da suke cewa wai ba laifi ba ne abin da ya faɗi na cewa ai gaskiya ne cewa ana ɗaukan mace, ai haramun ne a musulunci a ɗau mace a zo a sa ta a cikin kaza kaza kaza, ai haramun ne, ba daidai ba ne. Kaga ba su fahimci mazancen gwamna ba fa. Shi gwamna ba yana magana ba ne akan mata kawai fa, shi har maza ma. Amma da yake jahilai ba su iya tattauna ai matsala ba.
Surar ɗaukar
Kaga ba su kalli surar abin da yake cewa ba ma. Kawai sai suka tsaya a fannin ai mace, ai a ɗau mace a sa ta a kaza, ai ba daidai ba ne, ya saba wa musulunci. Shi gwamna cewa yake da mata da maza. To shi yasa sai naga akwai nau'i na jahilci, ba su san yadda ake tattauna mas'ala ba. In mutum ya faɗi abu, ba su san gabar da ake kamawa a tattauna ba.
Ni matsalar da na fuskanta.
Na'am.
Allah, a cikin wannan usulubin, ka gane ko, na isar da sako
Na'am.
da yake sa a yi shi. Misali, da suka yan Hizba suka kama mace suka sata a mota. Ana da tabbaci cewa yan Hizban nan sun ce ki shiga ta ki shiga, ko kuma dai kawai daga zuwansu suna ganin ta suka kama, ko ta yi niyya za ta gudu ba za ta shiga ba, sannan aka kama ta? Saboda ai idan
Kaga bidiyon nan fa yana nan. Yana nan bidiyon, akwai wacce ma tana cikin seat ɗin baya. Turo kanta ai Eh.
tana cewa sai ta fito. Sai ta fito.
Karewa kenan.
To kaga mutum an same shi da laifi, a bar shi kuma sannan ya kama hanya ya fita yayi abin da yake so. Kuma lokacin da aka zo za a yi magana, ai ba yan Hizba ya kamata a fara zarga ba, sai an ce waɗanda Hizba suke so su kama. Idan yan Hizba suka zo muku, ni gwamna ina kiran ku da ku tsaya, kada ku gudu. Hizba za ta muku adalci, kar ku gudu, saboda kar a dinga kama ku ana jefa ku a mota kamar awaki. Saboda a faɗi dalilin. Ai dalilin jefa su shine gudu da suke yi da kuma kin yadda shiga da suke yi.
Gaskiya ne.
To me yasa su ba a musu gargaɗi ba?
Shakka wallahi, Allah dai ya sa mu dace. Kaga wato
Allah dai ya sauke wallahi, mala akar bakalla shi yasa. Na'am.
Kaga su wa'annan, kaga hatta azantukan gwamnan su za su buɗe wa gwamna aiki, kuma a jahilcin da suke.
Kwarai da gaske.
Da nufin cewa suna kare shi.
A su ba zancen kariya ba, ai yanzu ga maka yanzu wayancin yaran naka na Bauchi da suke ta wannan maganganun. Ai abin da nake so ka fahimta a nan wajen shine su ai yanzu sun ɗauki faɗan ya koma ma tsakanin ɗariƙa ce kawai da sunna.
A'a, daman ai da inda ce ɗan ɗariƙa ne shugaban.
Dan ɗariƙa da wallahi ko magana ba za su yi ba. Ina tabbata maka ko magana ba za su yi ba. To ya kamata mutane su gane mu maganar musulunci muke, ba maganar wani ɓangare da wani ɓangare ba.
Gaskiya ne wallahi, haka ne, gaskiya ne.
Za mu yi wa mutum adalci, ko ɗan ɗariƙa ne akai wannan abin ya faru da shi wa tabar malinta, wallahi na amince masa yayi abin da malam yayi.
Wannan shine magana.
Amma aka dawo kuma shi kansa mai girma, yanzu mun je mun tambayi malam din, ya nemi a zama da shi din, ya nemi a zauna da shi din, ya bashi dama.
Allah ya sa mu dace. Kuma wai kana Kamar yadda ai ce ma, wato jahili bai iya tattauna matsala ba.
Allah ya rufa asiri.
Ai akwai jahilin da yake cewa wai da gwamna ya bayani wai ya kama sunan Malam Aminu Daurawa da za a ce wai da shi yake. Ka ji hauka.
Ai al-isharatu takfil labib jama'a. Ai mai hankali ishara ce ba, ishara ba daga an yi ake gane mai hankali.
Ka ji hauka. Yanzu mutane suna aiki a ƙarƙashina, na tura su su yi abu. A yanzu in kai magana a kansu, da Allah akan wa kai magana? Daman su ne suka tura kansu.
Aka a ina zai yiwu?
Shi yasa Allah ko kana ji akwai jahilcin nasu yana haɗa musu da wauta. Allah da na ji wannan wanda aka tuɓe nan, shi wannan da aka bar shi daga shi sai singlet, na ji yana wannan mai magana. To sai ka ga mutum kamar dabba in yana magana, wallahi in yana magana kamar dabba. Allah ya sa mu dace. Shi yasa kamar yadda nake faɗi haka, wannan abu ne, matsala ne na addini, kuma duk mai kishin musulunci zai so abin da ake yi wallahi. Mu ko da ba garin da aka haife mu ba, Allah ba za mu so a ƙyala baɗala ba a ciki. Saboda ko da a ce ƙaddara ba garinka ba ne, ba ƙasarka ba ce, ka san yin fasadi a duniya a ban ƙasa yana janyo fushin Allah. Allah ya yi fushi da duniyar. Waɗanda Allah yake halakawa a baya da Allah dukkaninsu ne suke aikata wannan abun dan Allah, dukkaninsu ne, amma Allah haɗawa yake yi gaba ɗaya. To ballantana kuma a gidanmu, a ƙasanmu, a garinmu ana kawar da baɗala, kai kana can Bauchi jahili kawai ka zo kana tsomo baki, kuma kai ba tsayawa kake a tattauna na karatu ba, illa kenan ga ka tantirin jahili, kuma ba ka iya tsayawa a yi gaba da gaba, a tsaya a yi magana ta ilimi, guduwa kake. Sai dai ka je ka sa kyamara ka ki sa namba don tsoron kada Alkanawi ya bugo ko. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Sheikh.
Malam Rabiu, sai mai gidana, ina kallon ka. Lari, barka dai.
Lafiya ƙalau malam, ala ya ƙoƙari. Ai kana ta tambayan bidiyo nan, na turo maka tun ɗaza, abin da yasa kenan na ɗan kira ka ɗazu.
Ok, na ga kiran ka gaskiya. Na muna jin ka.
Eh.
Gashi nan na
Yawwa, eh, wai su wa'annan wato mutane, malam.
Na'am.
Ai san tunda kasuwa ce tasu.
Eh.
To don haka baya za a yi su fito sai against din wannan wato su supporting din.
Zan yi sallah. Eh, auka ci gaba da magana, zan yi sallah.
Yawwa. Wato su mutanen nan kasuwa ce kawai tasu, wacce idan suka fito suka yi magana suka supporting din Malam Amin Daurawa, kenan kasuwarsu ta mutu. Me yasa na ce kasuwarsu ta mutu? Shine wato duk wata 'yar iska da wani ɗan iska da wani ɗan daudu da wani boka, gaba ɗaya matattararsu ita ce wannan Tijjaniya. Tijjaniya ce suke ba su ƙarfin gwiwa yin iskancin da suka ga dama. Tijjaniya ce take ɗaure ma bokaye gindi. Tijjaniya ce take ɗaure wa ɓarayi gindi. Tijjaniya ce take ɗaure wa karuwai gindi. Tijjaniya ce take ɗaure wa 'yan daudi gindi. Tijjaniya ce take ɗaure wa 'yan bindiga gindi. To don haka duk wani malamin sunna da zai fito ya tsaya tsayin daka akan sai an yi gyara akan abubuwa wanda suka shafi al'umma, to wallahi tallahi waɗannan mutanen babu yadda za a yi su fito su yi supporting ɗin shi. Kaga da ɗaya, malaman su ba za su fito su tsaya tsayin daka akan wannan abun ba, ba za ma a iya ɗora malaman su ba. Kuma duk malamin su da aka ɗora, wallahi yayi kaman zai yi irin abin da Malam Amin Daura yake, wallahi sai sun fito sun yaƙe shi, sai sun fito sun yaƙe shi. Ai a cikin su ɗin ai akwai maluma na Allah, akwai maluma wanda suke son gaskiya, a tafi akan gaskiya. To me yasa baka ga ba sa yi? Tsoron kar a zo a rinka zagin su har a nemi jinin su, shi ya saka. Kuma na ji ɗazu Malam Kaki su, Allah sarki, ya yi wata magana akan cewa 'yan mata suna saka riga akwai hoton Shehu Ibrahim, suna iskanci, suna faɗa, suna abin da suka ga dama, kuma ba su taɓa fitowa sun yi magana akan abin ba. Amma nan ai ba abin da bayan da za a su daɗi suke ji. Su yanzu tun da suka saka wannan rigar, saka wannan rigar kaɗai da hoton Shehu Ibrahim ya riga ya wanke musu duk wani zunubi da za su yi abin da suka ga dama, ba komai, haka suke. Kuma ai akwai wani shehunsu da ya zo ya taɓa saka kabara, ya ce shehunsu ya zo, shi Ibrahim ya zo France, ya zo Faransa, an kawo shi club, a gaban shi ga 'yan mata nan a tuɓe suna rawa, suna menene, suna menene, a gaban fashi shehu ba, a gaban shehun aka yi wannan abu. Amma wai shi shehun aka zo aka tambaye shi, a'a ya she ya aka yi ka zo ka zauna, ga kaza ga kaza, abin da ba shi da kyau. Wai shi ya ce wai shi manzan Allah ma yake gani. Ka duba rashin mutunci a club. To da haka bayan da za a yi wa'annan mutanen su ɗaure ma wani malamin ahalus sunna gindi, kuma komun akan duk gaskiyar da yake kai, su sun san cewa akan gaskiya yake ai. Su sun san cewa akan gaskiya yake, to dole su fito su taɗe mishi kafa ko mabiya za su bi shi. To kuma cikin hikima ta Allah sai ya zama wannan abin da ya faru sai ya zama gyara ne babba a gaba. Insha Allah zai zama babban gyara a gaba, saboda shi yanzu dakta a gwamna magana da ya zo ya gane cewa akwai kuskure a cikinta. Cikin ranar washe gari na ga an yi rubutu cewa gwamna ya gane cewa akwai kuskure a ciki, har ya bada haƙuri. To ka gani, kuma tabbas kamar yadda kuke faɗa malam, gwamna ko mun yayi kuskure bai kamata kuma a zo ana zagin shi ba, ana waye ana waye ana waye a wani, tunda mutum ne mai saukin kai. Yanzu gashi
Already ana magana kawai yadda ya kuskure. To yanzu abin da ya rage ne kawai gwamna ya ji tsoron Allah, duk waɗansu pressure da wane ne da za su rinka tura shi ya zo yana yin wannan abun, gaskiya ya kamata ya taka tsantsan akan duk wani mutum da zai zo kusa da shi. Kuma wallahi duk wanda ya ce ma gwamna wai abin da ya faɗa ɗin nan ya yi daidai, wala ba sun sheke ba. Inda mun ga yan Kwankwasiyan da yawa ai kuma yan Tijjaniyan ne, ba su ji daɗin wannan abun ba, ba su ji daɗin wannan abun ba sam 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 sam.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Fata da muke yanzu kawai, malam, Allah ya sa wannan sasantawa da aka ce ana yi, Allah ya sa a sasanta. Sannan kuma Malam Amin, na san Daura ba zai taɓa yadda ya ci gaba da wannan aikin ba, dole sai ya gindaya sharuɗa. Sharuɗan kuma babban sharaɗi a ciki shine a bar shi aikin shi.
Astaghfirullah wa atubu ilayh.
Kawai a bar shi aiki, kada a sa mushi baki. Idan akwai kuskure, gwamna ya kira shi su zauna. Idan saboda na tabbata har ga Allah ba yadda za a yi Malam Aminu ya tafi wai 100% ba shi da kuskure. A'a, akwai kuskure. To amma idan akwai kuskure, sai a zo a zauna, abu da kaza da kaza da kaza da kaza. Idan Malamin Daurawa yana da ta cewa, kaga sai magana, tunda magana addini ce, ba magana wani constitution ba ce ko menene, magana addini ce. Zai faɗa ya ce gashi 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 yadda addini ya tsara abu. Tana iya yiwa shi gwamna bai fahimci Malami ba, to amma in Malamin Daura ya mishi explain zai gane, a ci gaba. Saboda wallahi malam, iya wato abin da ya rage ma gwamnatin Kano ita ce Hizballah kaɗai. Abin da yake rage wa gwamnatin Kano, Hizba na watsewa, wallahi gwamnatin Kano zero, ta zama, ta gama zama zero kawai. Saboda yanzu ni ban ga mutum ɗaya wanda bai amince da aikin Hizba a Kano ba.
Allah ya samu dace.
Abu shi ne kurin. Kuma gashi abu ma har ya zama makwabta ma suna jin daɗin aikin na. Yanzu Katsina fa, gwamnan Katsina fa, abin da ya ce fa, ya ce duk Hizba sun yarda da Hizba, sun saka su aiki, duk abin da suka yi kawai shi baya so ma ya ci. Haka kai kamata in dai zaka sa mutum aiki, sannan kai baka da ƙwarewa akan wannan aikin, kuma ya zama in yi abu ka ce zaka mishi gyara, to Allah ba za a ci gaba ba.
Allah ya sa mu dace.
Sam
Allah ya saka da alkhairi.
Mayan nan ko mutane malam, kamar yadda na faɗa, wato bayan da za a yi su hana abun nan. Sannan shi na ji Malam Kakisi ka tafi sallah, na ce na ji Malam Kakisi ya magana akan cewa yaran suna saka kayan riga t-shirt da hoton Inyas kuma suna iskanci, ba ta fitowa musu magana ba. Na ce a to shi kanshi Inyas ɗin karan kanshi ba nan France ya zo ba, aka kai shi club, yan mata ga giya ga menene, ana wata ana rawa, suna karkada komai da komai a gaban shi. Da aka mishi magana sai ce shi manzan Allah ma ke gani shi fa.
Allah ya sa mu dace.
Abin mana, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji kuma ya sa ita wannan wanda ake abun nan a kanta, Allah Ubangiji ya shirye ta.
Amin.
Allah ya shirye ta, Allah ya shirye ta. Santa ake yi ba kinta ake yi ba.
Amin.
Duk abin da ta yi ana santa.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Amin.
Saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Malam Rabiu. To akwai wannan da Malam Rabi ya turo mun, ku tsaya in danna mu gani yanayin abin. Allah ya sa ya danno. Yauwa, zai dannu, gashi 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 zai danno. Ku tsaya, kamar yadda ai muka ce ɗazu za mu yi musu adalci. Dole ne mu yi musu adalci. Ku tsaya mu danna abin. Gashi wannan ne ya turo mun, gashi. Ku tsaya mu danna mu gani. Kaga waccan fa tana ciki, kun ganta, tsaya ku gani.
Ga wata can tana turo kanta fa. Kaga wata can tana turo kanta tana cikin motar. Kun ga sun sauri sun fice daga wajen ko? To ai ba a tsayawa. Eh, ba a tsayawa, ba a tsayawa, ba a tsayawa. Haka daman operation yake, ba a tsayawa. Musamman ku da ba ku da bindiga. Nawa ne 'yan sandan da suka zo kame aka bi su da gudu, nawa aka yi da jifa? Wa'yansu ma su ɗebo makamai, nawa aka yi? Kuma dukkanin wanda zai zo ya shiga waje, bayan da za a yi a ce zai shiga wannan waje, sa'annan kuma a ce wai za a sa shi a ciki, bayan da zai yi. Wata fa tana ciki, kun gani, leƙo kanta take yi. Ɗan hizban gashi ya tokare, amma ta cikin gilashi take turo kanta sai ta fito. Wannan shine ka'idar wannan a shar'ance. Saboda darar ne am ake so a kawar. To dole babu laifi a yi irtikab na wanda bai kai ba. Darar ne ake so am a kawar. Kamar yadda malama na shari'a ne suke faɗi, yutahammalu dararul khas li daf'i dararil am. Ana ɗauke cutarwa wanda yake keɓantacce na guri ɗaya, na ke da aka taɓa, amma na ke da aka tura a mota, saboda a ingije a ture darar na duka, na lalata, a hana karuwanci, a hana iskanci, a hana neman mata, a hana kwalta. To wannan darar ɗin nan khas na ke da aka cicciɓa, akan ɗauke shi a shari'ance kenan. Haka aka ce kuma waɗansu malama da ƙa'ida na shari'a suka ce yukhtaru ahwanu dararaini, yukhtaru ahwanu dararain. Ana zaɓar mafi sauƙi ne cikin cutarwa guda biyu, da a bakki da a tsaya wa'insu su ɗebo makamai su biyo 'yan hizba, ƙila su sassare su, su ƙwace ki, su je su kwana da ke a wannan daren. Gwara an sa ki a mota an bar wajen, an cicciɓa ki. Dole ne a yi, ko za a bakki ne? Barin ki za a yi a wajen? Ba za a bakki ba, kin ki shiga mota, to yaya za a yi? Yukhtaru ahwanu dararaini. Ana zaɓen mafi sauƙi na cikin cutarwa, cuta guda biyu, sai a zaɓi mafi sauƙi, sai a cicciɓa ki a wannan tuna a ware da ke, aje a kai ki a yi miki hukunci. Haka malama na shari'a suke cewa kuma iza ta'aradat mafsadatani ru'iya a'zamuhuma dararan birtikabi akhaffihima. Idan mafsada ta ci karo, mafasid da wannan da wannan da wannan suka ci karo, wannan mafsada ne, wannan mafsada ne, sai a duba wanne ne yafi girma, sai a aikata ƙaramin, sai a cicciɓa ki da a baki ki ta karuwanci a titi, da a baki a daren ma wani ya zo ya ebo makamai, su ya ebo abokanansu a zo ƙwatar budurwarsa, ƙila a sari 'yan hizba, ƙila a ƙwace ki a daren ma a kwanta da ke, gwara an cicciɓa ki an sa ki a mota an bar wajen. Wannan shine ka'ida ta shari'a, shine irtikabu a khaffi dararaini. Amma jahilai ne ku, kuna sa baki a lamarin shari'a, ba abin da kuka karanta sai tsantsar jahilci da wauta.
Kuma sai ku ce sai kun yi magana. Shine Imamu Sa'idi ke faɗi a cikin ƙawa'id nasa, fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahum al-mafasidi yurtakabil adna min al-mafasidi. Fa in tazaham adadul masalihi, idan adadi na masalih suka yi kilashin suka haɗu, yuqaddamil a'la min al-masalihi, aka ce ga mai kyau ga wanda yafi kyau, sai a ɗau wanda yafi kyau. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, Allah ya ce akwai hasan akwai ahsan, to fayattabi'una ahsanahu. Haka wadidduhu tazahumul mafasidi yurtakabil adna min al mafasidi. Za a ba su ne ba za a ba su ba, saboda ad-dararu yuzalu. Wannan ƙa'ida ce, ba a barin darar, wato a ba su su ta karuwanci ko kaka. Dole a hana su karuwanci, a kauda baɗala, saboda ad-dararu yuzalu shine ƙa'ida ta shari'a. Ita cuta kawar da ita ake, ba a barinta. Hanyar kawawar in ta bi sai an yi wani abu da kake ganin ba daidai ba ne, to amma za a aikata shi ne saboda a kawar da wanda ya fi illa. To za a zakkewa wannan da kake ganin ba daidai din ba ne saboda a kawar da wanda ya fi illa. Shine ka'ida ta hankali, ta ilimi, ta karatu. Amma jahili sai ya haska wa jahilai, ai an yi kaza, an sa ta a mota, ai mace ce, sai ka haska wa jahilai. Shi kuma jahili abin da yake hangowa surar zahirin abin da ka faɗi, bai san wawanci kai da jahilci ba. Duk inda kuka yi magana sai ka ji jahilci, sai kun yi barna cikin shari'a. Duk inda kuka yi magana har kana cewa wai ba malamin da ya isa. Gashi yanzu na yi na gama, kuma na sa number waya, kana ji, kuma baka isa ka bugo ba, ba ku isa ku bugo ba, sai dai in ka fito a anjima ko gobe. Duk mai hankali ya san kaji allura, zaka ga yana kamar yayi duka, kamar ka yi duka. Dan na ji kana cewa wai wallahi aka ci gaba da bayani zaka fito. Ai duk sanda kai bayani wautarka ce take bayyana, wallahi. Duk sanda kai bayani wautarka ce take bayyana, jahilcinka ne ke bayyana. Kai ne baka gane ba, yan ɗariƙan ma sun gane. Duk sanda ka fito kai wata magana ko kuka fito jahilan prop ɗin nan kuka yi magana, wallahi wautarku da jahilcinku ne take ƙara bayyana, wallahi wallahi. Kuma muna haskawa. Akwai wani ɗan ɗariƙa wanda ga wani kwamenti nasa nan na gani yana cewa, amma malam na ji daɗin maganarka, amma dan Allah dan annabi yanda ya faɗi, a daina kama suna ana cewa 'yan ɗariƙa, a dinga sakayawa dan Allah malam. A ƙarshe ina maka fatan alkhairi. To gaskiya kana ji, ni dama in na zo ai da na ce ɗariƙa, wace ɗariƙa na ce? Ni ban ayyana sunan ɗariƙa ba. Kuma na ƙara faɗi, ɗariƙa matattarar fasikai, saboda duk wani fasiki zaka ga a ɗariƙa yake. Duk wani fasiki, ita kanta yarinyar da aka kama ta, ita karan kanta 'yar ɗariƙa ce ai. Kuma tsaya da Allah in sa muku ita ta faɗi da kanta ku ji, 'yar ɗariƙa ce. Shi yasa ba mu ne muke sa su a cikin ɗariƙa ba fa, a'a, daman 'yan ɗariƙan ne, 'yan ɗariƙan ne dama, amma ba mu ne muke sawa ba. Da Allah ku bari in ɗan sa muku ita. Ita karan kanta ta tabbatar da ita 'yar ɗariƙa ce, ita karan kanta yarinya. Eh, da Allah ku ɗan tsaya na duba, amma ita karan kanta ta tabbatar da 'yar ɗariƙa ce ita. Ku tsaya in sa muku karatun maulidinta. Wallahi karatun maulidi ta yi. Ku tsaya na sa muku karatun maulidin. Eh, ku tsaya in sa muku karatun maulidinta. Wallahi ta ce har jazaba ce ta kama ta, haka ta faɗi. Wallahi ta ce jazaba ce ta kama ta. Eh.
Ko yau sojoji ne suka yi abin da ba daidai ba, gwamna yana da yancin ya ce muna jinjina muku, kuna ƙoƙari, amma kaza kun yi kuskure, ku gyara. Yan sanda sun yi abin da ba daidai ba, gwamna yana da ikon ya ce muna jinjina muku, kun yi kaza, ku gyara. Sai Hizba, ai da gwanda a kira malam ɗaki a
Shi mahaukacin nan na sa ku ɗan yaƙuri da Allah. Eh, ba shi na so na sa ba. Ina ganin yadda za a yi, tsaya mu gani. Eh. Dan bari da Allah, ina so ne in sa. Eh, wallahi har karatun maulidi take yi. Har karatun maulidi take. Eh, ɗariƙa matattarar fasikai. Wallahi har karatun maulidi take. Kadai sun goge fa karatun. Ka san ƙila su goge fa. Yawa, gata nan. Gata nan da ita da wannan ɗin nan, wallahi ku tsaya ku gani, gata.
Nami idan zaka iya kai wannan an kaji ta nan da suna a halan bisharin. Kuma idan ka zo gurin maulidin nami, idan zaka iya kai wannan an kaji ta nan da suna a halan bisharin mauludi sakarana bil mu'tadi asnal usuli sayyidi habibina al mubajjali fakana khairan mursali qawla al wujud al awwali falam yakun min jandali li aslina al mu'assali lam yalid khairal khalqi bi khalqihi wal khuluqi suwa ilahi al haqi malakin aw mursali فشأنه شأن عدد ورمزه رمز الحبيب رمز الحبيب للحبيب تؤلف غير مشكلي تلا الإمام المرتلى فدا أجابا بلا تناو داما مشكلة لأسمي ما قتي ينجلي. Wallahi da zama ce ta sauka, in ba saura kaɗan na yi kuka ba, Allah ya shi nan. Allah ku zo kun ji. Kuma idan ka zo gurin maulidin nami, idan zaka iya kai wannan an kaji ta nan da suna a halan bisharin mauludi sakarana bil mu'tadi asnal usuli sayyidi habibina al mubajjali fakana khairan mursali qawla al wujud al awwali falam yakun min jandali li aslina al mu'assali lam yalid khairal khalqi بكلئه والخلق ذو إله الحق مالك أو مرسل فشأنه شأن عدد ورمزه رمز الحبيب رمز الحبيب للحبيب تؤلف غير مشكلي تلا الإمام المرتلى فدا أجابا بلا تناو داما مشكلة لأسمي ما قتي ينجلي. Wallahi da zama ce ta sauka, in ba saura kaɗan na yi kuka ba, Allah ya shi nan. Allah ku zo kun ji. Kuma idan ka zo gurin
Kun ji ko?
Shehu Man Tijjani 'yan mota.
Kun ji ko?
Shehu.
Kun ji ko? Kun ji, ɗan ɗariƙa ce. Ɗan ɗariƙa ce. Wato shi yasa kuka fito kuna ta ihu. Ashe taku aka kama. Ɗan ɗariƙa ce, jazaba ce ta kama ta. Dole kuma ta tattare fa a ɗariƙa, saboda a ɗariƙa ne ake cewa duk abin da suka yi za a kai su aljanna. A mu malaman mu ba su ɗora mu akan wannan ba. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, duk zunubin da suka yi sai an kai su aljanna su. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Mu ba wani malamin mu da ya zo ya ce duk zunubin da muka yi wai zai kai mu aljanna, shi bai isa ya kai mu ba. Ba wani malamin mu da ya ce duk zunubin da muka yi sai ya kai mu aljanna, babu. Amma da Allah tsaya ka gani. Gashi cikin Kitabun Rima, juz'i na 2, in ka duba cikin shafi na 413, juz'i na 2 ne, 413. To tsaya ka ji abin da Shehu yake cewa. Dole ne a yi matattarar fasikai kenan. Duk wani fasiki in yana so a shigar da shi aljanna, nan zai zo. Gashi Walaysa li ahadin min ar-rijali ay yudkhila kafata ashabihi al-jannata. Babu wani daga cikin mazaje da yake da damar shigar da duk mabiyansa 'yan ɗariƙarsa aljanna bi ghairi hisabin, shiga aljanna ba tare da hisabi ba, wala iqabin ko kuma iqabi ko kuma uquba babu. Yace kai walau amilu min adh-dhunubi ma amilu, ko da sun aikata duk abin da suka aikata na zunubi, ma amilu ɗin nan, ma ɗin nan ko me suka yi na zunubi, walau amilu min adh-dhunubi ma amilu, ko da sun aikata duk abin da suka aikata na sabo, wa balagu min al-ma'asi ma balagu, ko da sun kai diyan da suka kai wa saban Allah, ma balagu ɗin nan, ma ɗin nan tana daga cikin alfazul umu, duk saban Allah da suka kai, ya ce illa ana wahadi, sai ni kadai. To yanzu da Allah ba dole su tattare ba ga inda za su yi zunubi a shigar da su aljanna. Yace illa ana wahadi, sai ni kadai, ni Shehu Tijjani ni kadai ne. In fitowa kika yi a TikTok, kika yi batsa, kika yi iskanci, kika yi rangwada, zan kai ki aljanna, matuƙar ke yar ɗariƙa ta ce. Idan fitowa kika yi, kika yi kaza, kika yi kaza, an yi zuwa suka duk su gama, zai shigar da ke aljanna, illa ana wahadi, sai ni kadai. Yace wara a zalika, koma bayan hakan ma akwai wani abu mimma zakara li fihim, daga cikin wai abin da manzon Allah ya ambata wa Shehu Tijjani game da 'yan ɗariƙa. Wadaminahu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kuma lamunce wannan abin. Akwai amrun, akwai wani al'amari, ya ce la yahillu li dhikruhu, baya halatta gare ni na ambace shi. Shehu Tijjani ba zai ambata ba. Akwai wani bayan ya shigar da ku aljanna, akwai wani abun ma. Yace wala yurabu, za a ga wannan abun ba a ganin sa, wala yu'rafu, kuma ba a sanin wannan abun, illa fil akhirati, sai a ranar lahira, sai a ranar lahira. Akwai wani abu bayan wannan ma da ya tanadan muku. Yanzu dan Allah wanda aka bashi wannan cewa duk zunubin da ya aikata za a kai shi aljanna, da Allah ba dole ya yi lalata ba. Shi fa Shehu Tijjani, tsaya ka ji wani ceto da ya ce Allah ya bashi, wallahi wanda ko manzan Allah, Allah bai ce ya bashi wannan ceton ba. Tsaya ku gani, gashi a dai shafin gashi cikin Kitabun Rima, juz'i na 2, shafi na 413. Tsaya ku ji wani abu, wallahi gashi ya ce inna Allah a'ata li shaykhi shafa'ata, ya ce lalle Allah ya ba wa Shehu Tijjani ceto fi ahli asrihi, cikin mutanen zamaninsa, min hini wiladati, tun daga sanda aka haife shi, lokacin da aka haife shi, ila hini mamatihi, zuwa lokacin da Shehu Tijjani ya mutu. Duk 'yan zamanin Allah ya bashi ya cece su. Kai wa ziyadata 20 sanatan, akwai ƙarin shekara 20 ma ba'ada wafatihi, bayan wafatin Shehu Tijjani. Dan Allah, ko manzan Allah, Allah ya ce duk waɗanda suke zamaninsa kakaf, su Abu Jahal, su Abu Lahab, cewa duk Allah ya ba su, ya ba shi, duk zai cece su. Dan Allah, da kuma ƙarin shekara 20 bayan wafatinsa, manzan Allah, Allah ya ce masa haka. To gashi nan shi Shehu Tijjani, inna Allah a'ta li shaykhi shafa'ata fi ahli asrihi min hini wiladati ila hini mamati wa ziyadata 20 sanatan ba'da wafatihi. Shi Allah ya bashi ceton 'yan zamaninsa tun lokacin da aka haife shi ba, daga haihuwarsa aikin ya fara. Duk wanda yake lokacin aka haife shi to ya shiga cikin cetonsa har zuwa lokacin da ya mutu. Fi ahli asrihi aka ce, ba ma nan ba, bayan ya mutu ba a gama aikin ba, wa ziyadata 20 sanatan, akwai daɗin shekara 20 ba da wafati, bayan wafatinsa. Yanzu dan Allah ba dole duk wani fasiki ya zo nan ya tattare ba? Dan Allah ba dole duk wani fasiki ya je nan ya tattare ba? Ga inda ake raba aljanna a bagas, duk zunubin da kai za a kai ka aljanna. Ai dole duk wani fasiki ya tattare, dole duk wani fasiki ya ce nan ne gidansu, tun daga inda duk zunubin da aka yi sai an kai ka aljanna.
Kai tsaya ka ji a cikin wannan littafin Jawahirin Rasail. Shi yasa dan uwa da kake ce a daina wannan, a cikin Jawahirin Rasail da Allah tsaya ka ji wani abu dan Allah. Cikin Jawahirin Rasail tsaya ka ji dan Allah. Dan Allah tsaya ka ji cikin Jawahirin Rasail. Abin sai ya baka tausayi, abin sai ɓata mare, sai ka rasa to mutanen nan wai menene suke nufi da addinin manzan Allah ne? Me suke nufi da addinin manzan Allah? Abin sai ya ɓata ma rai, ka rasa abin da suke nufi da addinin nan. Wallahi kafin na zo nan, ba ma nan ba, tsaya ina zuwa, ku yi haƙuri, kafin na karanta nan ya kamata in karanta abin da yake nan, shi yake ai mutabaka da abin da na karanta. Gashi wannan littafin, gashi Tambihul Azkiya ne, gashi Tambihul Azkiya, gashi Tambihul Azkiya shi ma. To tsaya ka gani, kaga cikin shafi na 55. To tsaya ka ga abin da ke cikin wannan shafin na 55, da Allah tsaya ka gani, tsaya ka gani. Wa arba'una maqaman fil jinani lahu fala takun ya sahi mimma masawun nukaru fazaka fadlu ilahi al'arshi yuti liman yasha'uhu fa ila zaidin kaza bakaru ya man alat qadamahu fawqa ajma'ihim min nasha'atil khalqi hatta yantahi ad-dahru. Zaka ji ya ce ya man habawu ilahul arshi takrimatan shafa'atan fil ula qad dammahum asrun, qad dammahum asrun wa zadahu ba'da wafatihi kama zakaru 20 aman fa qawlul haqqi yantashiru. Kaji wannan dai abin da dai na wannan dai abin da ka gani na karanto. Ya man habawu ilahul arshi takrimatan shafa'atan fil ula qad dammahum asarun wa zadahu ba'da wafatihi kama zakaru 20 aman fa qawlul haqqi yantashiru. Gashi nan, ya wanda Ubangijin al'arshi ya bashi ceto saboda karramawa cikin mutanen lokacinsa, da ma wani zamanin ma aka ƙara masa bayan ya mutu, kamar yadda aka ambata 20 aman aka ƙara masa. Wancan dai abin cikin mai Tambihul Azkiya. To dole dukkanin wani fasiki ya laɓe a nan, ai dukkanin wani fasiki dole ai ya laɓe a nan. Kai su fa suke fa da ladan annabawa fa, wallahi su suke da ladan annabawa, haka suka faɗi. Za ka ga in ƙara wannan, ga wani ma'anan cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, ka gan shi ko, na Sheikh Abdul Wahid Nazifi, juz'i na 1 a cikin mujalladi na farko, in ka duba gashi nan cikin shafi na 95. To tsaya ka ƙara ji, ka ga nan: wa man adraka taklifa minhum yashfa'u lada alfi alfin min rijalin wa niswatin. Kaga wa man adraka taklifa minhum yashfa'u, Shehu Tijani zai yi ceto wannan ‘ya'yansa waɗanda suka riski takalifi suka balaga, lada alfi alfin min rijalin wa niswatin. Allah, irin wannan ba dole ka yi abin da ka ga dama ba? Dan Allah, dubu dubu daga mazaje da kuma mata. Ka ƙara gani a nan, gashi nan ma cikin dai Addurratul Kharida din, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, a cikin juz'i na 1 cikin mujalladi dai na farko. Gashi in ka duba cikin shafi na nawa? Shafi na 103, gashi nan: wa shaffa'ahu al-karim fi ahli asrihi wa 20 aman zada ba'da al-maniyati. Wa shaffa'ahu al-karim fi ahli asrihi wa 20 aman zada ba'da al-maniyati. Kaga nan ma gashi, wa shaffa'ahu al-karim fi ahli asrihi, Allah ya bashi ceton al-karimu mai karamci mai baiwa, Allah kenan, ya ba shi ceton mutanen zamaninsa da kuma wato shekara 20 da aka ƙara masa bayan mutuwarsa. Shi ne dai abin can wanda na ƙara karantowa. To a dai cikin dai littafin Dai cikin littafin gashi suna da ladan annabawa, gashi ladan annabawa ne da su. Dan Allah, wanda aka ce an bashi ladan annabawa ba dole yayi fasikanci ba? Dan Allah, gashi, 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 Ad-Durratul Kharida, shari na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 1, mujalladi na farko, gashi, gashi cikin shafi na 142, 142, gashi, gashi. ثم قال: سمعت سيدنا رضي الله عنه يقول: yu'ti Allahu li ashabina thawabal anbiya'i. Allah zai ba wa 'yan ɗariƙan muladan annabawa. Qultu lahu, sai nace wa Shehu Tijjani: thawabul a'mali aw thawabul martabati? Ladan ayyuka na annabawa ko ladan matsayi na annabawa? Qala, ya ce: thawabul a'mali wal martabati, da ladan aiki na annabawa da ladan matsayi na annabawa da Allah zai ba su. Dan Allah, wanda yake ganin yana da ladan annabawa, dan Allah ba dole ya shantake ba? Dan Allah ku yi adalci. Ba dole ya yi duk fasikancin da zai batun da shi yana da ladan annabawa? Ai ko da da akwai, Allah ya bayar, ballantana nan babu, fake ne nan, fake ne. Ko da a ce ba fake ba ne, bai kamata a faɗi ba, saddan lizzari'a. Ko da na gasken ne, saddan lizzari'a, saboda in ka gaya wa mabiyanka to za su je ne su ta saba wa Allah. Ai saddan lizari'a. Ku dubi koyarwa Annabi Muhammadu mana. Ku duba hadisin Mu'adh bin Jabal da yake cewa: kuntu radifan Nabi sallallahu alaihi ala himarin, fa qala li: ya Mu'adh, atadri ma aqullahi ala al-ibad wa ma aqul ibad ala Allah? Qala: qultu: Allah wa rasuluhu a'lam. Qala: aqullahi ala al-ibad ay ya'budu wa la yushriku bi shay'an, wa aqul ibad ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bi shay'an. Qala: qultu: afala ubashiru an-nasa? Qala: la tubashshirhum fayattakilu. Ko yawa sunna kenan, falalar tauhidi ne. Amma manzon Allah ya ce a ka a gaya musu, saboda in aka gaya musu fayattakilu. Wannan shine koyarwar tauhidi, koyarwar Annabi Muhammadu. Falalan ma ta gaske ba a gaya wa mutum saboda kada ya halaka, ballantana ta fake. Kana da ladan annabawa, aikin annaba, kai ka isa ka samu wannan ladan? Nan Shehu Tijjani ya ce Allah ya baka, a wani waje? Kana da ladan matsayin rank na annabawa, kana da wannan ladan matsayin, a wani waje Allah ya bayar? Za a kai ka aljanna duk zunubin da kai, a wani waje? Fake ɗin ma kenan. Shi yasa to wayannan yaran yan TikTok masu fitowa su iskancin nan suke laɓewa ga ɗariƙa, saboda a nan ne ake ɗaure musu gindi. Kai wani malamin sunna ne wannan? Kai wani malamin sunna ne zai ce ma ai ka je zai kai ka aljanna, zai shigar da kai aljanna inda kai ai mabiyinsa ne? Wani malamin sunna ne zai gaya ma? A wani malamin sunna ne zai gaya ma? Babu malamin sunnar da zai gaya ma. Babu malamin sunnar da zai gaya ma. Wannan shine. Kuma yarinyar nan da yaran nan da tun kafin a kama su, ku jahilan furof kuna fitowa ku yi musu wa'azi, to ma iya sauraron ku ai. Amma kwata-kwata ba kwa yi, sai waɗansu waɗanda suka yi jihadi saboda dattin zuciya sai kuke fitowa kuke sukar abin. Wato ba kwa so su daina ko? Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ku. Shine kawai abin da za mu ce, Allah ya shirye ku. Nan nake ta subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.